Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya kakkaɓe ɓarna har da madan.
Inna alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulullah. Amma ba jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan sabon shirin Hajji Kiran Allah. Shirin da hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, za ta riƙa kawo muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka. Sunana Ishaq Ibrahim Ja'e, kuma tare da ni yau akwai 'yar uwa Fatima Umar Bolori.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Shirin Hajji Kiran Allah zai ɗauka muku batutuwa da suka shafi aikin hajji da umara, kama daga tarihin yadda fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajjinsa. Sa'annan shirin zai riƙa kawo muku tarihi na wurare da birane da suka shafi aikin hajji.
Shirin bai tsaya a nan ba, zai kawo muku malamai da masana aikin haji tare da gogaggun ma'aikata da ƙwararru akan fannoni daban-daban na wannan fannin. Daga ƙarshe za mu miƙa tambayoyi da fatawoyin masu kallon mu zuwa ga malamai da masana domin amsawa.
Jama'a, sai a biyo mu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Ka'aba shi ne ginin farko da mala'iku suka gina a doron ƙasa domin bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda ya ambata a cikin Suratul Ali Imran aya ta 96. Wannan ɗaki na da dogon tarihi. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya bayyana wa sahabi Abu Dharrin cewa Ka'aba aka fara ginawa kafin masallacin Baitul Maqdis da shekara 40. Bayan haka ne Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya gina shi a karo na biyu. A karo na uku kuwa, Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail sun sabunta ginin Ka'aba. A zamanin jahiliya, Ƙuraishawa sun ƙara sabunta ginin Ka'aba lokacin da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yake saurayi. A wancan lokacin, sa Hajar al-Aswad a wajensa ya janyo cece-kuce tsakanin Ƙuraishawa, wanda wannan matsalar ta so ta haddasa yaƙi a tsakaninsu, ba don Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hukunta cewa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam zai yi amfani da hikimarsa wajen warware matsalar ba. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam a wancan lokacin ya sanya wakilan kowace ƙabila ɗaga Hajar al-Aswad a tare, yayin da ya sa hannayensa masu albarka ya mai da dutsen da kansa. A shekara ta 65 bayan hijira, Sahabi Abdullahi ibn Zubair ya jagoranci sake ginin Ka'abar bayan da gobara ta ƙone ɓangarensa tare da raunana ƙarfin ginin, wanda ya sa bangonsa ke rugujewa ko da ɗan ƙaramin tsuntsu ne ya hau kansa. Ibn Zubair ya mai da fasalin ginin Ka'aba kamar yadda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya so ya yi a zamaninsa, amma bai yi ba saboda gudun fitina. Sahabi Abdallah ibn Zubair ya sa wa Ka'abar ƙofofi biyu, ya sauko da su ƙasa, ya gine wajen da aka fi sani da Hijrul Ismail, ya kuma sa wa Ka'abar riga. Bayan kashe Ibn Zubair, Khalifa Abdulmalik ibn Marwan ya umarci Hajjaj ibn Yusuf da ya rusa ƙare-ƙaren da Ibn Zubair ya yi a shekara ta 74. Malaman tarihi sun tattara bayanan waɗanda suka yi wa ɗakin Ka'aba hidima tun ginin da mala'iku suka yi har zuwa wannan zamanin. Malaman sun bayyana cewa an yi wa Ka'aba hidima da dama, amma waɗanda suka fi shahara su ne guda 13. Ɗakin Ka'aba a yau na da tsawon mita 14. Tsakanin rukunin Hajar al-Aswad da rukunin Sham kuwa tsawon mita 12 ne da ɗigo 8. Daga rukunin Sham zuwa wanda ke bi masa, wato rukunin yammaci, mita 11 ne da ɗigo 2. Shi kuma tsakanin shi da rukunin Yamani mita 13 ne da ɗigo 1. Tsakanin rukunin Yamani da Hajar al-Aswad kuwa mita 11 ne da rabi. Yana da kyau a sani cewa Hijrul Ismail na da tsawon mita 17 da rabi. Wannan zai ba da jimillar tsawon zagayen ɗakin Ka'aba kusan mita 60. Sunayen Ka'aba na da yawa, daga cikinsu akwai Baitul Haram, akwai Baitul Atiq, akwai Alƙibla, akwai kuma Baitullah, waɗanda dukka suke nuna darajarsa. Allah Subhanahu wa ta'ala yana kare wannan ɗakin daga sharrin masu sharri, kamar yadda aka ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma a Suratul Fil. Haka zalika, a ƙarshen zamani, Sayyidatuna Aisha ta rawaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce wata rana wata runduna za ta kai farmaki ga ɗakin Ka'aba, amma Allah Subhanahu wa ta'ala da ƙudurinsa zai kisfe su ga baki ɗayansu tun daga farkonsu har ƙarshensu. Ɗakin Ka'aba tare da masallacin da ke kewaye da shi sun samu hidimar shugabanni da dama. Bayan ginin da su Ƙuraishawa suka yi kafin hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya fara faɗaɗa ginin masallacin shine Amirul Muminina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya yi a shekara ta 17 bayan hijira. Sayyidina Usman Zunnurain shi kuma ya ƙara faɗaɗa masallacin ne a shekara ta 26 bayan hijira. Sahabi Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu ya ƙara faɗaɗa masallacin a shekara ta 65 bayan hijira. Kafin Khalifa Jafar al-Mansur ya yi tashi faɗaɗawar a shekara ta 137 bayan hijira. Masallacin mai tsarki ya sami hidimar faɗaɗawa daga Walid ibn Abdul Malik a shekara ta 137 bayan hijira. Haka zalika Muhammadul Mahdi a shekara ta 160 bayan hijira. Mu'taddid al-Abbasi a shekara ta 284 ya ƙara faɗaɗa masallacin. Kana Al-Muqtadir al-Abbasi ya yi tasa faɗaɗawar a shekara ta 302 bayan hijira. A shekarun bayan nan kuwa, Sarki Abdulaziz na ƙasar Saudi Arabia ya yi wa masallacin hidimar faɗaɗa shi a shekarar hijira 1375, wanda ya daidai da 1955 shekarar miladiyya. Daga baya ɗansa Sarki Fahad ibn Abdulaziz ya yi tasa faɗaɗawar a 1409 bayan hijira, wato shekara 1988 miladiyya. Sarki Abdallah ibn Abdulaziz ya fara faɗaɗawar ƙarshe wacce ta fi kowacce girma da yawa a shekarar miladiyya ta 2011, wadda ta yi daidai da shekarar 1424 bayan hijira. Ana ci gaba da wannan faɗaɗawar na ƙarshe. Ana ci gaba da wannan faɗaɗawar ta ƙarshe a ƙarƙashin Ana ci gaba da wannan faɗaɗawar ta ƙarshe a ƙarƙashin Sarki Salman ibn Abdulaziz. Masallacin, wanda a da yana iya ɗaukar masallata 356,000, yanzu zai iya ɗaukar masallata miliyan 1.200 a lokaci guda. Wato wannan na nufin masallacin zai iya ɗaukar ilahirin mutanen da ke zaune a birnin Kaduna ko garin Aba na jihar Abia.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Idan kana sha'awar zuwa aikin hajji don sauke farali a ƙasa mai tsarki, amma babu halin biyan kuɗin a lokaci guda, to ga fa dama ta samu, domin kuwa bankin Jaiz tare da hukumar aikin hajji ta ƙasa da na jihohi sun zo muku da adashen gata don sauƙaƙe biyan kuɗin aikin hajji ta hanyar tarin kuɗi kaɗan-kaɗan, kuma har ma a samu riba. Tsarin yana maraba da masu ƙananan sana'o'i, makiyaya, manoma ko iyayen da suke so su fara ma 'ya'yansu tanadin zuwa hajji. A hanzarta buɗe asusun ajiyar a kowane reshen bankin Jaiz ko ofishin hukumar alhazai mafi kusa don fara ajiyar. Za ku iya shiga tsarin ta hanyar yanar gizo ta www.hajjsavings.jaizbankplc.com. Don ƙarin bayani a turo saƙo a info@jaizbankplc.com ko a kira 07080635500 ko kuma 07080635555. Mahajjata, Allah ya ba da ikon cimma buri.
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Jama'a masu kallon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da zuwa wannan zango na shirin Hajji Kiran Allah. A tare da mu yau akwai babban kwamishina daga hukumar alhazai ta ƙasa mai kula da harkokin ma'aikata, mulki da kuma tsare-tsare, wato Alhaji Nura Hassan Yakasai. Yallaɓai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam Ishaq, you are welcome. Sannu da zuwa.
Ta sannan ku. A ƙasar Saudiya a kwanan nan ta fitar da sanarwar cewa hajji sai wanda ke zaune a ƙasar ne kaɗai zai yi. Wani tasiri ne wannan yake da shi ga alhazan Najeriya?
To, ba alhazan Najeriya kaɗai ba, wannan yana da tasiri ga alhazan duk duniya gabaki ɗaya wanda ba su samu dama zuwa aikin hajji ko kuma ba a ba su ikon su je ba. Domin hajji yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Kuma a ce mutum ka yi niyyar zuwa sauke farali har ma ka fara biyan wasu kuɗi ko ma ka ɗan biya wasu daga cikin kuɗinka, sannan kuma kwatsam kana sa rai cewa watakila za a yi, kawai ka ji an ce kuma ba za a yi ba. Wannan yana da tasiri sosai, ba wanda duk wani musulmi na duniya, musamman ba ma wanda kawai zai je hajjin ba ma, ba za su ji daɗin wannan ba. To sai dai dukkanmu kawai musulmi abin da muka ɗauka shine cewa daman dai na farko kowa ya san cewa hajji kira na Allah ne. In Allah bai kira ka ba, ba za ka je ba. Waccan shekarar da ta wuce saboda cutar da ake fama da ita ba a je ba. To mun ɗauka Allah ne bai kira mu ba, kuma haka Allah ya ƙaddaro.
Haka.
An sa rai sosai cewa wannan shekarar, musamman ma ganin cewa an yi umara, an ɗan gwaggwada wasu abubuwa, an samu allura ko kuma rigakafi na ita wannan cutar. Sannan kuma su ƙasar Saudiya sun ɗan gwargwada watakila wasu abubuwa, sun ƙyale mutane sun shiga umara. So yawancin mu da muke hukumar alhazai da kuma na tabbata dukkan musulmi ma sun sa ran cewa wannan shekarar za a aikin hajji, ko dai ba a yi da yawa ba yadda aka saba, watakila za a yi kaɗan.
Haka.
Amma cikin ikon Allah sai gashi kuma yadda abin ya kasance, ya rage saura kwanaki kaɗan, kwatsam sai ga sanarwa daga Saudiya cewa wayanda suke cikin ƙasar ne kawai za a bari su, amma ba za su bar alhazai ko mutane su shigo daga wasu ƙasashen ba. To wannan abin da Allah ya kaddaro ba za a yi, ba yadda za a yi, sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya saka shi ya fi alheri, kuma Allah ya kai mu shekara da rai da lafiya in Allah ya yarda.
Amin. To, mutane da yawa sun san cewa, kuma kamar yadda ka faɗi, akwai alhazan da suka biya kuɗaɗen su na aikin hajji tun shekarar 2020. Kuma da yawa daga cikinsu sun ce a'a, su ba kuɗin suke buƙata ba, hajji suke buƙatan zuwa. Saboda haka sun bar kuɗaɗensu wajajen hukumomin alhazansu. Sannan kuma gashi an samu har wa yau hajjin bana shekara 2021 wasu ma sun ƙara aje kuɗaɗensu.
Haka ne.
To yanzu wani tsari ita hukumar alhazai ta ƙasa za ta ɗauka wajen tabbatar da cewa su waɗannan alhazan da suka aje kuɗaɗensu, ko dai an maida musu kuɗinsu ko an aje kuɗinsu zuwa gaba?
Yawa, kamar yadda ka faɗa kan waccan shekarar da ta wuce da ba a je aikin hajji ba, abin da muka gaya wa alhazai ko kuma abin da ya faru shine cewa duk wanda yake so ya karɓi kuɗin shi ya karɓa, wanda kuma yake so ya ajiye zuwa wannan shekarar a yi amfani da shi so za ta tafi aikin hajji ya ajiye. Wanda suke so wancan shekarar da an mayar musu, zo da yawanci wanda suka karɓa ba su da yawa. Sannan kuma wannan shekarar ma abin nan ta 2021 wasu da yawa sun biya. To tunda ga abin ya sake kacewa kamar yadda abin ya faru wancan shekarar da ta wuce, shi ma kusan tsarin zai zama ɗaya ne. Mun yi taro da duka sakatarori na hukumomin alhazai na ƙasar nan gabaki ɗaya. Sannan kuma daman dalilin da mitin ɗin da muka yi shine domin mu ɗau matsaya gabaki ɗaya akan kuɗin alhazai.
Haka.
To kuma matsayar da muka ɗauka shine cewa dukkansu mun yarda a tsakaninmu za su koma jihohinsu su kirawo alhazansu. In suka kirawo su, kowane alhaji su tambaye su, kuɗinku kuke so ko kuma ya za a yi? To mun yarda cewa duk wanda yake son kuɗin shi ba wani ɓata lokaci za a biya shi kuɗin shi. Wanda kuma suke so su ajiye, to wannan ma akwai tsarin da muka yarda da shi guda biyu. Wanda suke so su ajiye kuɗinsu tare da hukumar alhazai su ajiye, wanda kuma suke so su sa shi a sabon tsari da aka kawo wanda ake kira na adashin gata, wato na wanda za su dinga ajiyewa a hankali har su tara kuɗinsu su zama aikin zuwa haji. To mun gaya musu cewa wanda suke son wannan sai su haɗa su da su bankin Jaiz, sai su buɗe musu account su mai da kuɗinsu nan. Saboda haka wannan shekarar a yau ɗin abin da muka yarda da su shugabannin hukumomin alhazai, jin daɗin alhazai na jihohi shine cewa su koma su kirkira alhazansu wanda suka biya ko kuma mani a wannan wanda suka yi niyyar zuwa aiki hajji suka ba da kuɗi. Su tambaye su kuɗinsu suke so, duk wanda ke son kuɗin sa ba shi kuɗin shi. Wanda kuma yake so a ajiye, to shi kenan sai a ajiye ɗin. To amma ajiyewar zai zama waje biyu, ko dai ka bar shi da hukumar jin daɗin alhazai na jiha ko kuma ka mai da shi wannan sabon tsari da aka kawo na shi wato adashin gata.
Shi wato wannan tsarin na adashin gata wato da alama ya fara kenan, ya kafu kenan.
Alhamdulillah kan ya kafu domin mutane da yawa bacin wanda suka bibiya kuɗinsu a hannun hukumar alhazai ta ƙasa ta jihohi wanda suke son aiki hajji, akwai kuma wanda suka je suka buɗe account tare da abin nan da su Jaiz Bank wanda muke yin harkar tare da su. Ina tsammanin a ƙarshen watan da ya wuce na Mayu ɗin nan ana da mutane sun fi 2,000 da suka yi rijista a dukkan jihohin Najeriya. Kuma daga cikinsu kuɗin da suka tattara an ɗan yi kasuwanci da shi, an ɗan samu wani abu da an ƙaƙƙara musu akan kuɗinsu. So saboda haka ba je dai inda muke so ba, amma dai daga dukkan alamu abin ya fara karɓuwa ko mutane sun fara gane shi. Yanzu kuma da wannan abin da ya faru yanzu shi ma muna fatan su waɗanda suka biya kuɗin nasu su ma za su mayar zuwa can shi wajen adashin gata. Wanda kuma suke so su bar su a hannun hukumomin alhazai na jihohi shi ma ba laifi, za su iya barin kayansu. Kowa dai ya zaɓi abin da yake so, shine abin da duk muka haɗu muka yadda.
To alhamdulillah, mun gode Allah bai. Da wannan kuma muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da babban kwamishina mai kula da harkin mulki, kuɗi da tsare-tsare a wannan tattaunawa tamu, sai kuma sati na gaba idan Allah ya kai mu. Kafin wannan lokacin, ni Ishaq Ibrahim Ja'e ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A tambayar da aka yi akan menene ingancin magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ku tafi aikin hajji tun kafin a hana ku. Wannan hadisi an ruwaito shi da isnadi kyakkyawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aikin hajji Tun kafin a wato a tsare tsakaninku da shi. To tsarewa tsakaninku da shi zai iya zuwa ta fuskar hanawa, zai iya zamantowa ta fuskar a cewar wani uzuri ya zo ma mutum wanda zai hana shi aikin hajji ɗin. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙarfafa dalili ga mazhabar malamai da suke cewa wajabcin hajji alal faur ne, wato ma'ana ana so a gaggauta yin aikin hajji ba a jinkirta shi ba, kamar yadda yake a mazhabar Imam Malik. Saboda irin wannan hadisi ɗin, saboda abin da ke cikin wannan hadisin wanda yake nuna kan cewar mafhuminsa akwai lokaci da zai zo ma mutum wanda yake ba zai sami ikon yin wannan ibada ba. Amma akwai hadisi da ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa istamti'u min hadha albayt fa innahu hudima marratayn wa yurfa'u fi thalitha. Wato ku ji daɗin zuwa ibada wannan ɗaki tun kafin wato a ɗauke shi, domin an rusa shi sau biyu, a rusawa ta uku za a ɗauke shi. To wannan ishara ne ga abin da zai zo a ƙarshen zamani na kan cewar za a rusa Ka'aba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutumin Habasha mai maƙyangyama, mai cassa, yana kamar yana ganinsa yana rushe Ka'aba, yana cire shi, yana cire wato a duwatsun da aka gina ta da shi, bulo ɗin ɗaya ɗaya bayan ɗaya. To wannan ishara ne ga wannan marar ta uku da wanda aka riga aka rusa shi, to shikenan ba za a sake gininsa ba. To wannan zai iya bada ma'anar wannan hadisin wanda aka ruwaito daga Sayyidina Ali, Annabi sallallahu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi hajji tun kafin wato ba za ku yi hajji ba. Shi wannan hadisi da aka ruwaito bai inganta ba, amma wannan na cewar za a rushe ɗakin Allah, an rushe shi sau biyu, a na ukun za a ɗauke shi, shi wannan ya inganta. Ala ayi halin, wani na nuna kwaɗayin da ya kamata musulmi ya zauna a kai na wato daga zarar ya samu damar zuwa wannan ɗaki ya yi ibada ta hajji ko umra, to kada ya jinkirta, ya gaggauta. Kuma wani yana ƙarfafa abin da malamai na mazhaban Malikiya suka tafi a kai da Shafi'iya kan cewa, afwan, malaman Malikiya suke cewa hajji wajibi ne da gaggawa, ma'ana bai halatta mutum ya jinkirta shi ba in ya sami iko. To sharuɗan, tambayar waɗanne sharuɗa ne waɗanda suke wajabta aikin hajji akan mutum. To Alƙur'ani dai ya faɗa a bayyane cewa walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya wajabta akwai farillar hajji wajiba ga mutane, wato akan mutane daga Allah, kan su hajji ya zuwa ga ɗakin Allah ga wanda ya sami iko. Allah ya ambaci wanda ya sami iko. To hajji yana wajaba a kan wanda na farko yake musulmi, sannan kuma yake mai hankali, sannan kuma yake baligi, sannan kuma yake ɗa ba bawa ba, sannan kuma ya sami iko. To a wajen ikon ne malamai suke saɓani. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-istita'a azzadu war rahila. Abinda ake nufi da iko shine mutum ya samu guzuri da abin hawa. To wannan bai iyakance iko ɗin akan wannan ba, bal nassi ne akan abin da yake su ne galibin abin da zai ba mutum iko. Amma a ƙa'idar sharaɗin shine mutum ya sami ikon da zai je ya zuwa ga ɗakin Allah, wanda wannan sharaɗi ya haɗa irin yadda wato samun iko akan tafiya ɗin. Idan ba shi da abin hawa amma kuma zai iya tafiya, kama a lokacin da kafin a samu ababen hawa ake tafiya a ƙafa, yana da ƙarfin da zai yi kuma yana da guzurin da zai yi, hajji zai zamanto wajibi a kansa. To sannan kuma daga cikin sharaɗin akwai aminci.
Idan babu aminci, to hajji ba zai wajaba akan mutum ba. Shi yasa ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana kan mu yi wato istisna'i, mu yi sharaɗi wajen yin niyyar aikin hajji, cewa idan wani abu ya tsare ni ban kai ya zuwa ga ɗakin Allah ba, to a nan zan warware wato ihrami na. Ma'ana wani abu wanda zai iya hana mutum ya isa, wanda ya haɗa wato rashin aminci, kamar yadda ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo zai yi hajjatul, zai yi umrar Hudaybiya, da abokan gaba suka hana shi shiga Maka, a nan ya tahalluli. Saboda haka malamai suke magana akan al-ihsar, wato shine a hana mutum kaiwa ya zuwa ga ɗakin Allah. Saboda haka duk wani abu wanda yake za a sanya da zai hana alhazai su kai zuwa ga ɗakin Allah yana sarayar da wajabcin aikin hajji ga mutane. Haka zalika ga mace, daga cikin sharaɗin wajabcin aikin hajji shine ta samu muharrami ko mijinta wanda zai tafi tare da ita, ko kuma kamar yadda yake a mazhabar Malik ta samu jama'a amintatta ta maza da mata wanda za ta kasance a cikinsu, kamar yadda yake a mazhabar Malik da mazhabar Shafi'i, kan cewar in mace ta rasa muharrami amma ta samu jama'a abokan tafiya amintattu, to wannan sharaɗi na wajabcin hajji ya hau kanta. To waɗannan su ne sharaɗai waɗanda suke idan suka haɗu hajji yana wajaba a kansu, a kan mutum. Idan sharaɗan nan ba su cika ba, hajji bai zamanto wajibi ba. Zai iya zamantowa mustahabbi ne, ko kuma zai iya zamantowa wato yana da ladan aikin hajjin duk da ba wajibi ba ne, kamar yaro. Ba wajibi ne ya aikin hajji ba, amma wannan ba zai hana in ya aikin hajjin Allah ya karɓa ba, sai dai ba zai zamanto a maimakon hajjin farilla ba. Haka zalika bawa, shi ma in ya aikin hajji, hajjinsa karɓaɓɓe ne, sai dai ba zai zamanto a matsayin hajjin farilla ba. Wato tambayar wanda ya samu, wanda sharuɗan aikin hajji na wajabci suka cika a kansa, sai ya niyyar zai yi wannan shekara, kuma sai aka zo aka hana yin aikin hajji ga waɗanda suke ba a cikin ƙasa mai tsarki ba. To tambayar shine zai yi laifi a kan jinkirin da ya yi da ya sami iko? A ba zai yi laifi ba. Wannan niyya da ya yi da azama da ya yi cewa yanzu zai yi aikin hajjin, ko da a da sharaɗan sun cika ya yi jinkiri bai yi ba, amma yanzu da ya yi azama zai yi, to sai kuma uzuri ya zo ya gitta, ya zamanto an hana zuwa, to wannan zai zamanto uzuri a kansa, ba zai zamanto ya yi laifi a wajen Allah ba, saboda azama akan yin aiki, azama akan yin aiki nau'i ne na aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce niyyatul mu'min khairun min amali, niyyar mumini ta fi aikinsa. Saboda haka yayin da mutum ya azama akan yin aiki, tamkar ya aikata aikin ne, musamman in abin da ya hana shi ya fi ikon, ya fi ƙarfinsa.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
A nan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai kuma sati na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Kafin nan, ni Fatima Umar Bolori da Malam Ishaq Ibrahim Ja'e muke cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.